Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa. Insha Allah wannan bidiyo namu zai yi bayani ne akan wato brokers, waɗanda kafin mu tsinduma a cikin bayani akan brokers, ya kamata in zo in muku bayani dalla-dalla akan yadda za ku yi ku fahimci wato waɗannan brokers ɗin, da kuma me ya sa muke amfani da su, sannan kuma who are the brokers, su waye su brokers, sannan kuma me abin da ya sa muke ƙoƙarin mu ga cewa a kodayaushe an za mu trading sai mun buƙaci waɗannan brokers ɗin. Alal haƙiƙa wannan shine wato bidiyo ɗinmu na kashi na biyar wanda muke tutorials akan wato forex market, ko kuma mu ce forex trading gabaki ɗaya. So dukkanin bidiyoyin baya mun yi bayani dalla-dalla akan yadda mutane su fahimci forex. Insha Allah ga duk waɗanda suke da access da wannan bidiyo ɗin by now, na san cewa sun san menene forex, kuma an ba su dukkanin ilimin da ya kamata a bayar akan wato forex trade market. So amma duk da haka, wannan we are just kwata ɗin abin da muke so mu koyar da shi a cikin wato wannan kundin wannan bidiyoyi da muka gabatar da su. So a gurguje, forex brokers, su brokers an yi su ne domin suna entitled a matsayin ni da kai da waɗanda suke da ɗan kuɗaɗen su waɗanda ba zai a ƙasa da ba zai sama da dala biliyan 1 ba ko dala biliyan 10 ma, in kana da shi you can still use brokers. So amma brokers su waɗannan an samar da su ne ta dalilin wato manya-manyan masu kuɗi haka waɗanda suka shahara, suke da ruwa da tsaki, kuma sannan suna da ɗan wannan hannu da shuni tsakaninsa da gwamnatoci. To za ku ga cewa suna samun dama su kai korafinsu ga wato banks, kamar mu ce irin banks ɗin da muke da su a nan, kamar irin a ce Nigerian banks. Idan muna da Nigerian bank, za mu iya haɗa hannu da irin su wato irin su GT Bank ko irin su Access Bank da sauransu, mu je mu ce tunda suna da kuɗi, so mu ma muna so mu brokers wanda zai ba wa mutane dama su amfani da wannan broker ɗin wajen samar da wato liquidity a market na wato forex trading. So abin da za a yi shine, idan har ya zama da cewa mun yi wannan tattaunawan, kuma ya zama da cewa bankin sun yarda da ni kuma sun aminta akan abin da za su yi, za su kai korafi na zuwa ga central banks. In ya zama da cewa bankin suna da buƙata na, so dama su suna da access to central banks, kun gane, su wannan banki dan da ni ban da shi as individual, but I have access to commercial banks kamar irin waɗanda muke amfani da su a halin yanzu. So zan je in kai musu waɗannan korafin, su kuma sai su nuna kamar su ma suna da buƙatar wannan abin, so za su samu access da central banks. Da central banks ɗin nan sai a samu wato regulation. Wato abin da ake nufi da regulation shine a yadda da kai, a yadda da business ɗin da zaka zo ka yadda da shi, sannan kuma ya zama da cewa kuɗaɗen jama'a waɗanda suke amfani da waɗannan abubuwan, so babu na kasu, kuma ba za a samu matsala ba idan kowa ya zo ya investing da kuɗaɗen shi a cikin waɗannan abubuwa. Shi sa yake da kyau a duk lokacin da zaka yi forex market, duk lokacin da zaka yi trading, yana da kyau ka zama da.